Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku cikin karatun littafin Ɗoriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Sharif Usman Inkiya mai Graphic ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Sarat ta yanke shawarar tunkara Ammar. Sai da ta yi kokawa a kan hakan sau ba adadi kafin ta yanke wannan shawarar. Ta ɓata dare da rana tana tambayar kanta idan yi wa oganta maganar aure ba zai sa shi ya gudu ba, domin duka su biyun ba su san wanne suna za su bai wa alaƙarsu ba. Idan da ta ita ce, ba ta ƙi su ci gaba da rayuwarsu a haka ba, ba tare da ta yi masa zancen aure ba. Amma yanzu da mahaifiyarta ta shigo zancen, wani labarin ne kuma daban. Ko mahaifiyarta ta sanar da ita cewa ta yi kuka da kanta idan wani abu mara kyau ya biyo baya. Tana son ita ma a kira ta matar wani, amma tana tsoron yi masa maganar don kar ya guje ta kuma ta rasa shi gaba ɗaya. Jiya ta yi magana sosai tsakaninta da mahaifiyarta, tana son jin takamaiman makomar alaƙar 'yarta. Ta tambayi Sarat idan eh ko a'a a wannan saurayin yana son ta ne da aure, sai dai ko ita 'yarta ba ta san amsar wannan tambayar ba. Sai lallaɓa mahaifiyarta ta yi akan wannan satin za ta ji daga Ammar. Don haka Sarat ta yanke shawarar yi masa magana yau. Sosai take cikin zulumi, tana jin tun ranar da mahaifiyarta ta ritsa su a gidanta Ammar yake wasan ɓuya da ita. Amma yau ta ɗauki ƙwarin gwiwarta hannu biyu ta tsara musu inda za su haɗu. Bayan ta sauka daga aiki, ta jira shi bakin motarsa kamar yadda suka tsara. Bayan wasu mintuna Ammar ya zo, suka shiga kallon juna na wasu daƙiƙu kafin ogan nata ya yanke shirin ta hanyar jin yadda take. A sanyaye Sarat ta amsa ta shiga motar bayan ya buɗe. Cikin motar shiru kowannensu ya yi, babu wanda ya iya cewa ƙala. Wannan yanayin sabo ne gare su, kuma yanayi ne mai cike da takura. Sarat yi ta yi kamar hankalinta na ga wayarta, shi kuma Ammar ga tuƙinsa. Bayan sun ƙaraso hotel suka wuce sama. Sarat ba ta nadamar zaɓar wannan wurin domin tana ganin nan ne za su samu damar yin magana a natse. "So how are you?" Muryar Ammar ta dawo da ita daga duniyar tunani, ta ji daɗi da shi ne ya fara magana. "Fine, kai fa?" Ta ba shi amsa. "Komai lafiya, sai wasu 'yan matsaloli na can da inda ba za a rasa ba, amma kin san ni, a koda yaushe ina managing situation," cewar Ammar. "Ya yi kyau. Na lura tsawon watanni kenan ba mu yi magana ba," cewar Sarat. Kallonta Ammar ya yi sannan ya murmushi. "Ni ma yanzu nake lura, ga ki ga ni. Ni na fi tunanin kana guduna ne tun ranar da mahaifiya ta ce ka zo ka nemi aurena." "Ba gudunki nake yi ba, akwai wasu matsaloli ne da nake son gyarawa kuma da gaggawa, har barin zuwa aiki ne akan hakan." Kenan bai da alaƙa da maganar aure? Amma Ammar bai bata amsa ba. Bai gudunta haka kuma baya son aurenta. Bai san ta yaya zai faɗa mata ba ba tare da ya cutar da ita ba. "Kina ji? A halin yanzu akwai abubuwa da dama a gabana. Aure shi ne na ƙarshe a list ɗina. Amma na yi miki alƙawari zan yi tunani a kai. Kin ji ko? A halin yanzu zan ji da kaina ne da kuma family ɗina." Kenan baka ce a'a ba, da gaske za ka aure ni? Wannan karon ma Ammar bai amsa mata ba, amma Sarat ko a jikinta, ta ji abin da take son ji. Ya ce zai yi tunani, zai iya aurenta kenan. Sosai ta cika da murna ta yadda bata lura da shi yanayin da yake ciki ba. Shi kuwa ya yi hakan ne domin ya ɗauke mata hankali na wani lokaci kafin ya samo hanyar da zai bi ya datse wannan alaƙar tasu ba tare da wata matsala ba. A halin yanzu kula da ƙanwarsa Afnan shi ne a gabansa. A ɓangaren Khadija, har yanzu bata dawo daidai ba tun bayan wannan mafarkin da ta yi. Tun wannan daren bata sake kwana ita kaɗai ba, tana iya yi ne kawai idan Salma na nan. Mafarkin ya mugun tsorata ta ta yadda ya sa har yanzu bata samu kuzarin faɗawa Kamal cikin da ke gare ta ba. Amma yanzu jin ta ɗan samu sauƙi ta shirya musu haɗuwa a wata babbar restaurant domin yi masa maganar. Bayan abin da ya faru ba ta son sanar da shi kai tsaye a kowane irin wuri. Tana son sai ta ɗan saki jikinta kuma ta manta da abin da ya faru.
A yanzu Khadija ta yanke biye wa zuciyarta da kuma ƙin baiwa maganganun Amriya muhimmanci. Ko hakan shi ne daidai? Ita ma bata sani ba. Ta sanar da Kamal su haɗu ƙarfe 8 na dare. Da wannan damar ta yanke shawarar zuwa kasuwa ta yi 'yar siyayya. Ta je Central ta siyo kaya, kusan awowi 4 ta ɓata cikin shaguna. Bayan ta ƙare tana ƙoƙarin komawa gida, ta ji tana son zuwa toilet yin fitsari. Ga shi da nisa zuwa gida, don haka ba za ta iya riƙewa ba. Tana ƙoƙarin fitowa daga toilet ɗin cikin babban Central ɗin, ta ji wani ya bangaje ta. Da niƙi-niƙin ledojin da ke hannunta ta kasa riƙewa ta faɗi ƙasa. Ɗago kai Khadija ta yi cike da jin haushi da niyyar balbale wacce ta buge ta da masifa, sai dai shiru ta yi lokacin da ta ga wata dattijuwa ce kuma makauniya. Tashi Khadija ta yi tare da tattare ledojinta. "Ki bi a sannu 'yata." Khadija ta yi tunanin dattijuwar ta ce hakan ne saboda faɗuwar da ta yi, har tana ƙoƙarin ta ce wa dattijuwar ai ita ce ta bangaje ta. Ita ce kenan ya dace ta bi a sannu. Sai dai Khadija ba ta ce komai ba, sai ma tambayar dattijuwar da ta yi inda za ta je. "Ki bi a sannu 'yata, ki kare kanki. Ki gudu tun akwai sauran lokaci," cewar dattijuwar kafin ta faɗo jikin Khadija. Ita kuwa Khadija sakin ledojin hannun ta yi ta taro tsohuwar. Khadija kasa fahimtar komai ta yi. Wata ta ji tana ta faman ɗaga murya, "Mama, wai kina ina ne? Ita ce kike nema?" Khadija ta tambayi matashiyar matar. Ƙarasowa matar ta yi da ɗan gudunta inda su Khadija suke. "Allah na gode ma. Ashe tana nan. Me ya faru da ita? Alhamdulillahi. Na ɗauka ba zan sake ganin ta ba. Kawai ɗan juyawa na yi kafin na waiwayo ban ganta ba," matashiyar matar ta faɗa da ƙwalla a idanunta. Khadija ta ji daɗi da ita ta ga dattijuwar, duk da har yanzu ta kasa fahimtar abin da dattijuwar take nufi. "Ruƙayya, ke ce?" Dattijuwar ke tambaya bayan ta dawo bisa ƙafafuwanta. "Eh mama, ga ni nan. Me yasa kika tafi? Ke kika ce na yi gaba," dattijuwar ta ba ta amsa. "A'a mama, ni ban ce miki komai ba. Kawai ɗan juyawa na yi na ga ba ki nan. Na sha faɗa miki ki daina motsawa idan har ba ki ji hannuna cikin naki ba. Yi haƙuri 'yata, don Allah ji mana." Khadija ta katse su. "Na'am," cewar matashiyar matar. "Ko zan iya magana da ita?" Khadija ta tambaye ta. Sai da matashiyar matar ta ɗan yi jim kafin ta ce, Khadija za ta iya magana da mahaifiyarta ba matsala, ko ba komai ai ita ta cece ta. "Me yasa kika ce na gudu kuma na bi a sannu?" Khadija ta tambayi dattijuwar. "Wace ce ke? Ni ban ce miki komai ba, ban san me yake faruwa ba. Ruƙayya, mu je gida don Allah, na gaji. Yi haƙuri don Allah, mu za mu tafi. Mahaifiyata ba ta jin daɗi. Mun gode da taimakonki." Khadija tana kallon mutanen biyu suka yi tafiyarsu da tambayoyi birjik a zuciyarta. Tafiyarta ita ma ta yi tare da mantawa da zancen. Ɓangaren Zahra, Zahra ce ta sauko daga wurin aiki, hankalinta na wani gu, wannan karon ba tunanin Kamal take yi ba. Yau makarantar aikin jaridar da take burin shiga ce ta ga ta fiddo da gasa, kuma za ta bai wa mutum 30 wanda suka yi nasarar cin gasar scholarship. Ta yi murna sosai, amma daga baya ta ce shigar da gasar bai da amfani, don ba za ta taɓa zama ɗaya daga cikin mutane 30 ɗin nan da za su ci gasar ba. Kawai ɓata lokaci da ruwan biro ne za ta yi. Ta zo gida tare da alƙawarin ba za ta yi kuka ba, ko da ta sa ƙafarta falo, Maryam ta yi tsalle ta maƙale mata, ba ta ma barta ta san me ke faruwa ba, ta ja ta zuwa cikin ɗaki. "Wai me ya same ki ne?" Zahra ta tambayi ƙawar tata. "Kamar yaya me ya same ni? Ke me ya same ki? Na miki kira kusan miliyan baki ɗaga ba." Zahra fiddo wayar da ta yi ta duba ta ga missed call ɗin ƙawar tata duka-duka sau 5 ne ta kira ta, amma ita da yake uwar zari ce sai ta ce sau miliyan. "To me yasa kika kira ni sau miliyan?" Zahra ta tambaye tana ajiye jakarta. Zaunawa ta yi bisa gado tana sauraron ƙawarta. "Mijina ne ya shirya business dinner, shi ne yake son mu je tare," ta faɗa har da ɗan tsallen murnarta. "Kamar yaya mu? Mu, ni da ke mana, kun kwance daga ke har mijin naki, to ni me zan je na yi a can?" "Me ba za ki je ki ba? Shi ya ce na gayyace ki, don haka na yi, kuma ki kiyayi cewa mijina mahaukaci ko kuma na fasa miki baki. Ki ce wa mijinki na so zuwa amma. Ki ce wa mijin naki na so zuwa amma a'a.
Zan faɗa mishi kin ce masa mahaukaci kuma kin ce ba za ki zo ba saboda kin tsane shi. Tun da ya dawo daga tafiya ba ki zo kika gan shi ba. Wallahi ba ki da hankali. To ki faɗa masa duk abin da kika ga dama, ba zan je dinner ɗin ba domin na gaji. Tashi Zahra ta yi ta fara tuɓe kayanta. Wai Zahra, me yake damun ki ne? Maryam ta tambaye ta. Komai, kawai na gaji ne kuma bacci nake son yi. Eh, amma wannan dinner tana da muhimmanci gare ni. Ina son yin ta ne da mutanen da nake so. Idan baki zo ba zan shiga damuwa sosai, cewar Maryam. Business dinner ce, amma gaskiya zai je ne ya ga babban abokinsa da ni ma na san shi da daɗewa kuma ba mu ga juna ba tun bayan bikina. Yana nan garin kuma zai yi wata haɗaka ce da mijina akan wani project. Dan Allah ki zo. Kenan so kike? A'a, ba abin da kike tunani ba ne. Ba muna son haɗa ki da abokinsa ba ne, amma idan kin gan kika ga ya miki kuma shi ma kika ga kika mishi, ni ban ga abin damuwa ba a ciki. Maryam, kin fi kowa sanin ba zan sake kula wani namiji ba, cewar Zahra. Wai wa ya yi miki maganar za ki kula namiji? Kin ga je ki wanka mu wuce gidana don mu shirya. Ban fa ce eh ba Maryam. Eh, amma ai za ki je ko? Oya, je ki wanka. Za a iya ƙarewa kuma mu maido ki gida lami lafiya. Shi kenan. A ina za a yi dinner ɗin? A wani ƙayataccen restaurant babu nisa da nan. Wurin akwai kyau, amma sai kin hanzarta domin ƙarfe 7:30 na yamman nan ne muka yi da su. Komai ya tafi kamar yadda suka tsara, Zahra ta raka ƙawarta gidanta, a tare suka yi shirin zuwa dinner. Maryam da kanta ta yi wa Zahra kwalliya sannan ta ara mata wata kyakkyawar doguwar riga tata. Zahra ta yi kyau sosai kuma ba a iya gane ta a cikin rigar. Yayi kyau, amma jina nake duk wani iri, cewar Zahra. Kamar yaya? Kamar damfara ce wannan, ba kyakkyawa ba ce ni. Yaushe za ki daina irin wannan Zahra? Kyakkyawa ce ke, kawai ki yi amfani da wannan damar. Knocking ƙofa suka ji ana yi, ku yi sauri 'yan mata, ina jiran ku a mota. Ok my love, ga mu nan zuwa. Kin shirya? Maryam ta tambayi Zahra. Sai da ta ja dogon numfashi ta sauke sannan ta ba ta amsa. Eh, mu je. Kan hanya tafiya na yin kyau tsakanin mata da miji da ke ta zuba surutu da kuma Zahra da take a ɗan takure. Bayan wasu 'yan mintuna suka ƙaraso, nan Zahra ta fahimci lallai shigarta ta yi daidai da zubin wurin. Baki sake take kallon wurin, baka taɓa ganin wuri mai kyau ba irin wannan. Kin gani? Na faɗa miki kyakkyawan guri ne, Maryam ta raɗa mata a kunne. Gyaɗa kai Zahra ta yi tare da yin murmushi a matsayin amsa. A tare suka shiga ciki, wani ma'aikaci ya tarbe su yana tambayar su ko suna da reservation. Mijin Maryam ne ya ba da sunansa tare da faɗa masa suna da appointment ne ƙarfe 7:30. Bincikawa ma'aikacin ya yi kafin ya ce su biyo shi. Babban tebur ne ke jiransu a tsakiyar hall ɗin. Ko da suka kusan ƙarasawa suka hangi wani matashin saurayi na jira. Zungurar Zahra Maryam ta yi, Zahra ta ɗago domin ganin abin da ƙawarta ke son nuna mata. Sannunku da zuwa, cewar saurayin. Habib, fatan baka jima kana jiran mu ba. Mansur mijin Maryam ya faɗa tare da rungumar abokinsa. Bayan sun yi 'yan gaishe-gaishensu cikin nishaɗi da zolaya na yaushe rabo. Da yake Habib abokin Maryam ne na yarinta kuma ta girme shi da kusan shekaru 2, ta yi ta tsokanarsa tana nuna masa sunan banzan da ake masa da suna yara. Sai daga ƙarshe Maryam ta gabatar da Zahra da Habib ga junansu. Habib, an jima rabon da mu ga juna, cewar Mansur yayin da ita kuma Maryam ke kallon Zahra da alamun tambayar ta ya ta ga Habib? Zahra ta yi kamar bata ga me Maryam take yi ba. Maryam na zaune ne suna fuskantar juna ita da Zahra yayin da shi kuma Habib ke fuskantar mijin Maryam. Hakan ke nuna Zahra na zaune kusa da Mansur, ita kuwa Maryam kusa da Habib. Haka ne, amma kai ma kana yawan tafiye-tafiye, ba mu samu lokacin haɗuwa, kuma idan ka dawo sai madam ta yi kidnapping ɗinka. Me kake son ka ce? Ni ma ai ina son ganinsa a kusa da ni, cewar Maryam. Eh, amma ya kamata ki dinga barin lokaci su ma wasu su gan shi. Za ka gane idan kai ma ka yi auren, cewar Mansur. Wa ya sani ko har na samu? Wai, wa kai, wace ce za ta so ka? Wai kana da ma budurwa? Maryam ta tambaye shi. Yadda kika ce, wace ce za ta so ni? Da wannan aikin da ya tauye ni yaushe na samu damar yin budurwa? Na bar miki wuƙa da nama ki samo min tsadaddiyar gwal.
Tsararriyar gwal fa ka ce, Maryam ta faɗa tana kallon Zahra. Wata kunya ce ta kama Zahra, ta ji kamar ta tashi ta ruga da gudu. Murmushi ta yi don ta ɓoye yanayin da yake ciki, tana mai kallon decorations ɗin hall ɗin. Tana cikin yawo da idanunta ta kai ga wani wuri da ya sa ta ji kamar ta yi layar zana ta ɓace daga wurin. Zuciyar Zahra bugawa take da sauri-sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci ta daina jin duk wani sauti da ke kewaye da ita, idanunta sun ƙafe akan masoyan guda biyu. Abin da yake yi kenan duk wannan lokacin? Ta tambayi kanta. Soyayya yake da best friend ɗin shi, ni kuwa ya jefar da ni babu labarinsa, hakan zai yi min kenan? Ya gama amfani da ni ya jefar? Duk wannan tunanin Zahra ce ke yin sa. Maryam da mamakin ganin wani abu ya ɗauke hankalin ƙawarta, ta bi inda Zahra take kallo da kallo, nan ita ma ta ga tashin hankalin da ya ɗauki hankalin ƙawarta. Ta ji tsoro na ɗan lokaci, ita da ta kawo ta nan don ta sauya mata tunani, ba ta taɓa tunanin irin wannan coincidence ɗin zai faru ba. Gyara natsuwar ta yi sannan ta ɗan zunguri Zahra ƙafa, ɗan zabura Zahra ta yi tare da dawowa daga duniyar tunani. Maryam fiddo wayarta ta yi ta yi wa Zahra text, "Sakarai ne, please ki daina kallon su, kar ki zubar da ajinki, mun zo nan ne don nishaɗi." Karanta saƙon Zahra ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta san ƙawarta tana da gaskiya, amma ba za ta iya controlling damuwar da ta zo ta mamaye ta ba. "Me kuke kitsawa ne 'yan mata? Na ga lokaci guda kun yi shiru," cewar Habib cikin sigar zolaya. Maryam kallon ƙawar ta yi, nan take ta fahimci abin da ƙawar tata take nufi, gyaɗa kai ta yi tare da cewa, "Muna tambayar abin da ya kamata a yi oda ne." Murmushi Habib ya yi kuma maganarta ta ba shi dariya. A ranshi yana tunanin sanyi-sanyi gare ta ko kuma a takure take saboda yanzu ne suka haɗu. "To me kuke so a kawo muku? Ni ina son cin abinci sosai domin kuwa yunwa nake ji, tsawon kwanaki kenan ban samu cin abinci ba sosai sakamakon aiki." Dariya Mansur ya yi tare da cewa, "Kai dai abokina faɗi gaskiya, ba ka son su ce maka acici, na fa san ka." "Barshi ya magana dear, ai Zahra kaɗai zan wayancewa a nan, mu mun san shi," cewar Maryam. "Kar ki saurare su Zahra, daman sun shirya tarar min yau, amma na san ba za ki yarda ba, dole akwai dalili idan sun ce miki acici. Dole akwai dalili idan sun ce maka acici." Zahra ta faɗa tare da yin murmushin dole da mazajen biyu kaɗai ne ba za su gane ba. "A'a Zahra, ba za ki biye musu ba ke ma, three against one akwai zalunci a ciki." "Kana da gaskiya, don haka na koma tsaginka." Na san Maryam da Mansur suna jin daɗin sako mutum gaba. "Yauwa, kin ga zai zama mu biyu against the world, babu wanda zai iya tsaida mu." Nishaɗi ne ya kewaye tebul ɗin, sai dai Zahra ba za ta iya hana kanta tunanin Kamal ba. Tana iya ƙoƙarinta ganin ta hana kanta kallon inda suke, amma akai-akai tana juyawa na wasu 'yan daƙiƙu don ta ƙara tabbatar wa kanta da tsohon saurayinta ne. A duk lokacin da ta kalle su kuma ta ga yadda Kamal yake washe baki, sai ta tuna nadamar yarda da shi da ta yi. Ba ta ganin fuskar Khadija, amma Zahra ta tabbatar tana cikin farin ciki. Khadija ta ji ta jima tana nuna mata Kamal nata ne kuma su biyu ko ba daɗe za su ƙare a tare. A baya ta ɗauka kawai farfaganda ne na ƙawa mai kishi, amma daga ƙarshe ta gane gaskiya. Kamal dama can yana son bestie ɗinsa, amma sai da ya fara soyayya da Zahra kafin ya fahimci hakan. Zahra ba ta daina yi wa kanta tambayoyi ba, kuma daga ƙarshe ta fahimci kasantuwar masoyan a wurin ba ƙaramin cutar da ita yake ba, don haka ta ji babu abin da take so da ya wuce zuwa gida. Ba ta ɓata lokaci ba wajen fahimtar da ƙawarta, sake turo mata text Maryam ta yi, "Na rantse miki Zahra, idan kika bar restaurant ɗin nan ba ni ba ke, haka za ki dinga guduwa duk lokacin da kika haɗu da shi wani haka za ki dinga guduwa duk lokacin da kika haɗu da shi a wani guri, ina kika kai ajinki da mutuncinki? Ina son ki share su ki kamar ba ki taɓa sanin su ba. Su ga su can suna nishaɗin su, ke kuma kin zo kin wani takure kanki. Ki yi haƙuri ki danne ki ci gaba da biye wa shirmen Habib domin ya fi wannan sakaran Kamal ɗin." Zahra da sai da ta Zahra da sai da ta dara idan da babu damuwa a tattare da ita. Maryam na da baiwar dawo da ita cikin haske. Tana jin zafi amma ba ta yi wani abun cutarwa ba da zai sa ta gudu kamar ɓarauniya. "So Zahra, me kike yi a halin yanzu?" Habib ya tambayi Zahra. "Ina aiki a publishing company," ta ba shi amsa. "Eh, Amma aikin jarida ta so karanta, idan ban manta ba ƙanwarka ma karatun aikin jarida take yi. Eh, wannan shekarar ta huɗu ce take yi. Ke kuwa me ya hana ki cika wannan mafarki naki? Cewar Habib. Zara tana tunanin ba za ta iya amsa mishi wannan tambayar ba domin amsar ta ta kai da kai ce. Murmushi kawai ta iya yi. Anyway, idan da gaske kina son yin karatun za ki iya nema na, ni zan haɗa ki da Mrs. Amadi, na tabbatar za ta yi murnar taimaka miki. Godiya ta yi masa na ƙoƙarin da ya nuna domin cikar burinta. Ɓangare ɗaya cikin restaurant ɗin kuwa masoya biyu ne ke cin abinci cikin nishaɗi. Kamal ya ji daɗi sosai da suka yi wannan fitar shi da masoyiyarsa, da duk ayyukan da suka takure shi bai samu lokacin hutu ba. Ya kasa daina santin soyayyar Khadija, yana jin kamar yana faɗawa soyayyar ta ne a duk lokacin da ya kalle ta. Wannan abu ne da ya kasa fahimtar shi. Yana cikin farin ciki sosai da ya sa bai lura da damuwar da Khadija take ciki ba. Yanzu da muka ci abinci, ina son yin wata magana da kai, Khadija ta fara magana bayan ta tattara kuzarinta da hannu biyu. Ajiye kofin ruwan da ke hannunsa Kamal ya yi tare da tattare duk hankalinsa zuwa gare ta. Wacce magana ce? Ya tambaye ta. Kamal, ina da juna biyu. Ta sako masa maganar kamar saukar aradu. Kamal a take bai fahimci abin da budurwar tashi ta ce ba, sai da ya ɗauki daƙiƙu masu yawa kafin maganar ta ratsa ko'ina na ƙwaƙwalwarsa. Sosai ya girgiza da jin wannan zance. Ke ya kika san da hakan? Ya tambaye ta. Na yi pregnant test kuma na yi na jini da ya tabbatar min ina ɗauke da ciki. Kamal bai san takamaiman abin da zai ji ba game da wannan labari. Bai taɓa tunanin aikin dare ɗaya zai sa shigar ciki ko kuma in ce baya tsammanin hakan. Ka ce wani abu please. Khadija ta roƙe shi cike da tsoron kar saurayin nata ya ɗauka da zafi. Sorry for my reaction. Abin ne ya zo min ba zata, ban ma san abin da zan ce ba. I see, ta faɗa a kausashe. Jiran komai take daga gare shi amma ban da wannan reaction ɗin. Kar ki ɗauka da zafi Khadija. Ba zan taɓa gudun ki ba, kawai na girgiza ne da jin wannan labarin. Ba za ki hukunta ni ba akan hakan. Sanar da ni fa kika yi zan zama uba, kuma ke ma na san za ki girgiza. Ya kamata ki fahimce ni. Na fahimce ka Kamal, kawai ina tsoron abin da zai biyo baya ne. Na kasa daina tunanin gobe. Ko me zai faru Khadija, zan kasance kullum domin ki. Wannan cikin da yake jikinki ni ma nawa ne kuma zan yi iya ƙoƙarina ganin na ba ku kulawa. Kamal da gaske wannan ne a zuciyarsa, tabbas bai taɓa kawo hakan ba amma yana tunanin kulawa da su domin yanzu sun zama family ɗinsa. Hannunsa ya sa cikin na Khadija domin nuna mata yana tare da ita. Kar ki ji tsoron komai, ina nan kuma zan ci gaba da kasancewa a kusa da ke. Khadija daɗi sosai ta ji na bayyana mishi cikin da ta yi kuma ta ji ba ta da wata shauran damuwa tunda Kamal yana tare da ita. Sai dai matsalar ita ce, ko Amriya za ta bar mata yaron idan ta ga yadda Kamal ke son shi? Me yasa har yanzu ba ki saki fuskar ki ba? Ki daina damun kanki Khadija, ina tare da ke kin ji ko? Gyaɗa masa kai kawai Khadija ta yi a matsayin amsa. Ba zai yiwu ta yi masa zancen Amriya ba. Ba lallai ya fahimta ba. Wa ma zai fahimta? Ba wanda zai fahimci cewa sai da ta nemi taimakon aljana domin shawo kan Kamal. Babu, bare ma Kamal ɗin. Tana tunanin yaƙar wannan hatsabibiyar ne ita kaɗai domin ƙwato ‘yancinta da kuma ceto ɗanta. Mahaifiyarki ta sani? Na san za ta tsane ni na controlling kaina da ban yi ba. Ni ban damu ba, rayuwata ce, kuma ba na nadamar baka kaina. Mun nuna wa junanmu so a wannan daren, kuma wannan ce tabbacin soyayya da na samu tun da na zo duniya. Na ƙanƙanin lokaci Khadija ta ji kamar ba ita ke magana ba, sai dai da sauri ta kori wannan tunanin tare da ɗora laifin akan damuwar da take ciki. To jama'a, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ci gaba da karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya. Ku lafiya cikin ƙoshin lafiya. Ku lafiya cikin ƙoshin lafiya. Ku lafiya.